komai. Shi yasa Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa mana cewa mawahibu rabbil arshi taha Muhammadun wa rahmatuhu wa huwa rahim fa akrima. Yake cewa dukkan wani baye-baye da baiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin al'arshi, to shine Annabi Muhammad. Ashe in an baka Annabi, an baka komai. Ɗan uwa, duk abin da mutum ya fi ka, ka yi ƙoƙari ka fi shi manzon Allah, ka fi shi son manzon Allah. Wallahi duk wanda ya fi ka son manzon Allah ya riga ya fi ka komai, ya fi ka daraja, ya fi ka arziki duniya da kiyama. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayyarsa wato kyauta ce daga Allah, kamar yadda ka sani cewa wato imani ma kyauta ne daga Allah. Shi ruhin wannan addini shine soyayyan Allah da manzon Allah. Duk kuma abin da ba shi ba jasadi ne. Shi kuwa jasadi idan aka ce babu ruhi, to babu wani labari. Wato kamar yadda ka sani, in aka ce yau mutum babu ruhi a jikinsa, babu rai, to kowa burin shi ya je ya rufe sa ne, saboda ma zai iya yin ma mutane wari. To son manzon Allah shine ruhin wannan addini. Saboda haka kowa ya san wani irin yanayi ne yake ciki a cikin shi, me tsakaninka da manzon Allah, wani irin gudunmawa ka ba wa manzon Allah, salati nawa kake wa manzon Allah a rana, taimako kake yin ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu dukkan wata fifiko ne wanda ta samu albarkan manzon Allah. Duk wani mai daraja da zai samu daraja zai same ta ne wato a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji al-Imam Busairi yana la taqis bin nabiyyi bil fadli halqan fa huwa al-bahr wal anamu ifa'u. Yake cewa kai kar ka taɓa ƙiyasta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen fadala wato da wani abun halitta. Yace domin Annabi shi teku ne, su kuma dukkan halittu gabaki ɗaya kududdufai ne. Shi yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama suke cewa kullu fadlin fil alamin fa min fadlin nabi ista'arahu al fudala'u. Duk wani falala da ka gani, ko girma ko daraja ko iko da martaba da duk wani abu wanda ya kama da wannan, suka ce a talikai idan ka gan shi to daga fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sarki ne aka ce sarkin garin ku ne, yana da daraja. In shugaban ƙasa ne aka ce shugaban ƙasan ku ne, zaka ga yana da daraja. To ina kuma wanda wato aka ce gabaki ɗaya halittan Allah shine shugabansa? Kai ko ka san wannan girma ya kai girma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kullum suke faɗa mana cewa laisa ma qad yuqalu fihi bi mughnin wal sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun ba mai wadatarwa ba ne, wallazi la yuqalu, wanda ba a faɗe sa ba ko to laisa yuqalu, ba za a taɓa faɗin sa ba abadan. Shi yasa wato Ibn al-Farid yana faɗa mana cewa yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf, cewa idan ka ce zaka sufanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zamani ma gabaki ɗaya sai ƙare. Wato malam yusafi, wato akwai abin da ba a sufanta shi ba fiye a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam dama yana faɗa mana cewa la ya'rifu haqiqatan ghayru rabbi, babu wanda ya san ni wato haƙiƙanin ko ni wane ne sai Ubangiji na. Shi yasa al-Imam al-Busiri rahmatullahi ta'ala alaihi yana faɗa mana cewa yudriku fid dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulum. Yake cewa wai ta yaya ne qaumun niyamun, mutane masu shegen bacci, tasallau, wanda suka santu suka manta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil hulumi, da wato mafarke mafarken na duniya. Yake cewa yudriku fid dunya haqiqatahu, za su riski haƙiƙanin manzon Allah sallallahu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka so sa dai, ka so sa dai, ka so sa dai, shine dai alkhairin duniya, shine kuma alkhairin lahira. Na'am, sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wa ilayka tafsilu ba'di ma zakarna. Yace rarrabe rarraben wato shashin abin da muka ambata zai tabbata zuwa gare ka yanzu nan. Shehu ya ce fa aqulu, ina cewa jara fi kalamil muhaqqiqin ma yushiru ila al-farq bayna maqamil habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa maqami ghairihi. Yake cewa wato wani abu a cikin wato ma yushiru, abin da yake yin ishara, ila al-farq, zuwa ga rarrabewa, baina maqamil habibi, tsakanin wato matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Habibullah Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wato matsayin Habibu ya fi dukkan wani matsayi wanda ba shine ba. Muna da mana a cikin annabawa Annabi Ibrahim, muna da Kalimullahi, abokin zancen Allah, wa kallama Allah Musa taklima. Muna da kuma Ruhullahi, shine annabin Allah, wato Annabi Isa kenan. To duka dai, duka dai, amma duka a cikin waɗannan annabawa babu mai daraja da iko da matsayi kamar Annabi.